Zanga-zangar na ƙungiyar ƙwadago ta NLC tare da wasu ƙungiyoyi daban-daban na tarayyar Najeriya ya gudana ne a duk faɗin ƙasar, sakamakon matsin halin rayuwa da cire tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi, wanda ya haifar da hauhawan farashin kaya da na sufuri a ƙasar, da ƙarin kuɗin da aka yi na makarantun gwamnati na tarayya. A nan birnin tarayyar Najeriya Abuja, zanga-zangar ta fara ne daga dandalin Unity Fountain zuwa ƙofar ma'aikatar shari'a ta ƙasa.
Most of the things that we consume in Nigeria, they are imported. Even the food that we eat, the fertilizer.
Abin da ya fito da ni, ina neman yanci na ne saboda na takura, abubuwa sun yi tsada, komai tsada. Na fito saboda in protesting, nuna ma Najeriya cewa bana cikin farin ciki.
Komai ya karu. Mu saboda nawa ne albashinka? Ana biya na 30,000, kuma 30,000 din a rana zan biya 2,500 zuwa wajen aiki, kuma duk kuɗi na 30,000. Ina da iyalai, ina da yara, ina da yan uwa, kuma ana son in zo aiki in zo in yi abu. Gaskiya gwamnati ya kamata su duba mana wannan lamarin.
Daga bisani masu zanga-zangar suka isa zuwa majalisar tarayya ta ƙasa, inda yunkurin ya kai ga ɓalla ƙofar shiga majalisar da masu zanga-zangar suka yi.
Muhimmin sako da nake da shi ga shugaban kasa shine duka abin da ya fito da mu nan maganar subsidy ne, tallafi da aka cire a mai, wadda ya sa talakawa, ma'aikata da sauran al'ummar Najeriya suna cikin tsanani, wadda akwai abubuwan da ya kamata a ce an yi kafin a fitar da wannan tallafin. Inda an yi abubuwan da ya kamata kafin a cire, da ba za a sha wahalan ba, mu ma da ba za mu fito ba.
Nan ake kafa dokoki na Najeriya. Nan ne muke da kowace unguwa, kowane gari, kowane ƙauye, kowane loko suna da mutumin su a nan. Tun da ko su suke yin doka, dole mu zo mu gaya musu cewa dokokin da suke da shi yanzu baya kare talaka, musamman abun da ya shafi tattalin arziki da abun da ake samu na yau da gobe. Kowa ya sani cewa an cire tallafin mai a Najeriya. Mu an ce mana za a cire ne saboda gwamnati za ta yi wa talakawa ayyuka. To amma sai muka lura cewa an cire kuɗin ne, an ƙara kuɗin mai ne kawai, an cire tallafi, amma ba abin da talaka ya samu. Saboda haka kuwa mun zo mu nuna musu baƙin cikinmu, mu nuna musu cewa ba mu yadda ba. Idan ana so a gyara ƙasan nan, abin da ya shafi man fetur, to dole a gyara matatun mai.
A ƙarshe, wakilan majalisar dattawa ƙarƙashin jagorancin Sanata Ali Ndume sun saurari koke-koken masu zanga-zangar tare da alkawarin shiga tsakani domin samar da maslaha mai ɗorewa.
Ai yan kwadugo yan uwanmu ne, kuma sun fi jin irin raɗaɗi da ake ciki yanzu. Kuma gaskiya sun yi abu na gari tunda sun zo protest peaceful ne, ba wai sun yi zanga-zanga, sun yajin aiki ba. Kuma gaskiya wahalan da mutane suke ciki, wanda mu mun sani, abu ne wanda zai iya kai ga haka. To kuma alhamdulillah, tunda sun zo sun ba da takardarsu, dama kuma majalisar dattawa ranar Monday, don ganin abin da yake faruwa, mun kawo motion akan cewa ya kamata majalisar dattawa su shiga cikin sasantawa da ake ƙoƙari a yi. To shine mu za mu shiga ciki yanzu, mu ga abin da zai iya yiwa, mu ga kuma abin da ya kamata, matakan da ya kamata a ɗauka don a samu maslaha a cikin wannan.
Yusuf Aminu, Muryar Amurka, daga Abuja, Najeriya.